Zaria mu a wurin mu an cutar da mu, gaskiyar magana. Saboda haka muna addu'a Allah fito mana da shi. Sannan bayanan da shi har yanzu honorable akan Maulana Shehu Ruboci, wato yanzu za a yi magana akan shehi, za a kwana a yi a kwana ba a yi komai ba. Bincike dai da muke ta yi a yanzu a duniya, daga tarihi zuwa yau, ba mu samu na biyun Shehu Ruboci ba a ɓangarori kuma da yawa. Ɗaya kawai in mun faɗa yanzu, an ce ‘'ya'ya kawai, ‘'ya'ya, ka kawo wanda ka san yana da ‘'ya'ya 80 ko a tarihi. ‘'Ya'ya kawai ka haife su, in ya zo duk su zamanto ‘'yan can dai kawai 80 ‘'ya'ya kawai. In an sa ka wannan aikin, ina tsammani in kai wasa zai gagare ka. Amma shi ya haifi sama da su, kuma kaf su babu wanda baya kan hanya, ba wanda ya kula. To irin wannan in ka fara bincike akan lamarin shehi, za ka sha mamaki. So Allah ƙara shehi yarda. Mu ma ko mana cikin wanda muka ci arziki shehi da yawa. Zan faɗi kaɗan. Mahaifinmu Shehu Adamu Ciro, Allah ƙara masa rahama, kafin ya kai mu Maiduguri wajen Shehu Adamu ɗan Kellori, Shehi Ɗahiru ne yake ce masa, "Yaro ɓiɓɓe maɗa wuro Shehu ɗan Kellori, tsangaya mako barkantewa. Ka kai yayanka gidan Shehu ɗan Kellori, tsangaya ce mai albarka." Ina tsammanin sai ma sun zauna a tsangayar, har da Dr. Hadi, Allah jaddada masa rahama, duk sun zauna. Shi ne malam namu, mahaifinmu, ya karɓi wannan shawara ya kai mu, muka je muka zauna ko muka ga albarka. Ni dai alhamdulillah, ba wai alfahari ba, ku haƙuri, zan faɗa dalili ne. Lokacin da na haddace Qur'ani shekara na 15 ne. Sanda na rubuta Qur'ani da hannuna shekara 17 ne. Dan lokacin ba social media ne, da kun daɗe da gani. Mun ci arziki shi ko mu ci ba? Shekara 17 nake da shi na rubuta Qur'ani, kuma wallahi ba zan iya gaya ma yaushe na haddace ba, dan ni ina cikin masu wasa. Amma kuma sai naga abun yayu. Dan in kace ya aka yi ne karatu nan, zai ce maka yadda ka zaka tambayi malam dan Kilori, amma ni ban sani. An samu albarka ko ba samu ba? To mu ma mun ci arziki shehi, kuma muna nan muna ci, kuma za mu ci a gaba. Allah ƙara shehi yarda. So yanwa daga ƙarshe, na samu dakta ya maganganu da yawa akan manzan Allah, kuma da shi za mu rufe. Kamar yadda honorable ya faɗa, duk taron mun nan mun taru ne saboda Annabi Muhammadu. Ba wanda ya zo don a biya shi, ba wanda aka ba shi kuɗi sannan ya zo. Sai dai irin mun gama, wata gida za a ba mu kuɗin mai ko. Saboda haka wannan shaida ce, kamar yadda dakta ya faɗa, taron mun nan taron soyayyar Annabi Muhammadu ne. In ba san manzon Allah ba, babu yadda za a yi mu zo mu yi wannan zama, mu yi wannan taro, mu ɗau irin wannan lokaci ana zaune, babu wani abu da ake jira ko ake tsammani. Kamar yadda honorable ya faɗa, yanzu da gwamnati ne za ta yi taron nan, sai an ba da miliyoyin kuɗi, aƙalla za a ba da miliyan 500, saboda kowa sai an bashi sallama kafin ya zo. Amma duk ga munan saboda wa? Saboda Annabi Muhammadu. To Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa, yace: "Wa kullun wala ilahu wa barhama mubtalan bi Ahmad khairul alamin ainu bahai." Wai wuri yana cewa, a shehu yana faɗa: "Ara kulla insanin buli bi mahabbatin wa kullun wala ilahu wa baha bala'i." Shehu yake faɗa, yace duk inda kaga wani mutum, inji Shehu Ibrahim, idan kaga kowane mutum akwai abin da Allah ya mar jarrabawa yake so. Ba wanda Allah yake barinsa bai jarrabe shi da son wani abu ba. Dakta, a'a, ban isa ba, ganin shehi anan ane ni mu kamar masu sharan fage ne. Duk wanda Allah ya a duniya, sai Allah ya ma jarrabawa da son wani abu. Kowa wani Allah ya mara jarrabawa, abun da yake so shine abinci kawai, shi dai a ci abinci, akwai irinsu. Wani Allah ya mara jarrabawan sa riga, wani abun hawa, wani gida, wani aure, wani kuɗi. Aka wala ka cewa ne mayan kuɗi, ba wanda ba mayan kuɗi ba. Abun da yasa za a ce mana mayan kuɗi, saboda ana jin yana yawan kiran kuɗi. Kowa wa kullun a ara kulla insanin buli bi mahabbati, kowa da jarrabawa da Allah ya mar. Sai shi bare ce wa kullun wala ilahu, kowa yana da Laila, duk da mun san kissan Laila, ba ita za mu yi ba. Sai shi ya ce wa baha bala'i. Shi ya ce jarrabawan da Allah ya mun ni Barhama, soyayyar Annabi Muhammadu ita ce jarrabawa ta. To.
Ita ce jarrabawa ta, inji Shehu Ibrahim. To abun da yasa kuka gan mun nan jama'a, mun zamanto ba mu da wata damuwa sai annabi. Wallahi zamantowa mu na Shehu Ibrahim ne. Ai Hausawa sun ce kowa kukan zakaran gidansu yake yi. To da Shehu ya tashi, tun ba mu san ina muke ba, sai yake gaya mana: fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Shehu ya ce ni dai Barhama, duniya duka ta ji, ina shaidawa na ina shaidawa dukkan wato halitta, ku ji da kyau, in ji Shehu Ibrahim. Famallaktuhu zati, ni dai na mallakar wa annabi kaina, ni Barhama ba na kowa ba ne, ni na annabi ne, kayan annabi ne kawai. Famallaktuhu zati, ya ce wa ruhi, raina ma na mallakar wa annabi, ba nawa ba ne. Famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha, har nafsuna ba annabi. Yace wa ahali, da iyalaina, wa auladi, da 'ya'yana. Sai Shehu ya ce kai wa man bi ta masaka, duk wanda ya ce shi nawa ne, in ji Shehu Ibrahim, na ba wa annabi kyautansa. Yanzu dukkan mun nan Shehu Ibrahim ya kyautar da mu gidan annabi. Ya ka ji wata kyauta an mun karbu, mun kyautu ko ba mu kyautu ba? Dan Allah, kai da aka kai ka gidan annabi, kana da wanda kake so kamar annabi? Ai ko mahaifinka ne ya kama hannunka ya miƙa ka gidan babbanka, ka girma a can, kai primary, kai secondary, kai karatunka, nan gidan zaka na biyarin ka dinga cewa nan ne gidanmu, saboda ai a wajen sa ka girma, duk wani halacci ya maka. To mu an ɗauke mu an danka mu hannun annabi, an ce an mallakar da mu gaba ɗaya, in ji Shehu Ibrahim. Sai kaga kana ta son annabi ka rasa ya aka yi, an kyautar da kai gidan manzon Allah. To yadda Shehu ya zama sai muka zama haka. Shi kuma Shehu radiyallahu anhu bai da wani a duniya da lahira kamar annabi Muhammad. Shi yasa ya gagari kowa. Da yayi gaba har yau yana neman waye a gaban ya rasa, shi ne a gaban. Mu muna faɗan abu akan Shehu Ibrahim da yaƙini ne da yadda, ba shakka muke yi ba. Shehu Ibrahim liman ne da gaske, limami ne wajen son annabi. Duk duniya mu da ba mu ga kamar sa ba. In akwai ka kawo, amma mu da ba mu gani ba. Shi ma kuma ya faɗa, kuma ba alfari yayi ba: faman rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama. To shi yasa ya zama tunda annabi ne damuwarsa, mu ma damuwar mu annabi. Shi yasa zaka ga mun taru a wurin nan gaba ɗaya. Yanzu jiya awa tun a taƙaice dai jiya kwana ne awan nan 13 ban yi bacci ba. Da safe na dan taba na fita juma'a da sun gida, yanzu ga ni a nan kamar tun jiya bacci nake, yanzu na taso. Jiya nake ba abun da aka yi saboda annabi Muhammadu, saboda Shehu ya riga ya miƙa mu hannun annabi. Mu so annabi, mu riƙe annabi don mun zama kayan manzan Allah. Saboda haka idan ka zama na annabi, kai ka ci riba, ba annabi ne ci riba ba, annabi ne ci riba. Shi annabi ya girme ka, ya girmi soyayyarka, ya girmi girmamawanka. Duk abun da za ka yi wa annabi, Allah ya mar, bai bukatan komai. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Sai ka ba ka ji abun da Allah faɗa fa, wa yansuraka Allah. A'a, kai ka ji wani karatu, Allah ne ba yake magana, amma Allah yana cewa annabi Allah ya taimake ka. Allah ne kuma yake faɗa wa annabi wa yansuraka Allah. Ah, Allah ne kuma yake cewa Allah ya taimake ka. Kai, annabi, annabi, annabi ne jama'a. Kuma da Allah ya ce wa yansuraka Allah, bai tsaya ba, sai ya ce nasran, wani irin taimako, azizan, wanda ta zama gamammiya buwayayya. Saboda haka sai ya zama nasirul haqqi bil haqqi ko sai ya zama annabi ya gagara. Duk wanda zai taba shi sai Allah ya ce ayya, ai kai kaɗan, ba a taba shi. Ai da ka taba shi, Allah zai ce annabi a'a, koma gefe, ba da kai ake yi ba, da ni ake yi. Shi yasa ma Allah ya ce illa tansuru faqad nasarahu Allah. In kun ga dama ku kar ku taimaki annabi, Allah in ji Allah, ni na taimaki kayana. Bai bukatan komai a wajen kowa. Insanun kamilun ne annabi, cikakken bawa ne, bai buƙatar komai. Duk abin da annabi yake so kafin ya nema ma Allah ya gama mar. To in ka so annabi, kai zaka samu. In ka so annabi, kai zaka karu. In ka so annabi, kai zaka karu. Duk abin da kai wa annabi naka ne, ba na annabi ba ne. Na ƙarshe da za mu ba da misali, ai Allah ya ce mu yi wa annabi salati ko? Da Allah ya ce mu yi wa annabi salati, bai kira ni ba, bai kira ka ba, sai ce inna Allah, ni Allah. Bai ce inna rahmana ko inna rahima ba. Karatu ne fa da yawa, saboda Allah shi ne sunan Allah, duk sunayen Allah sifofin Allah ne. Sai Allah ya ce inna Allah. Yanzu misali wajen maganar Allah yana al'arshi, ai ba ya cewa Allahu alal arshi stawa, sai sifa kawai. Oh to, Ar-Rahmanu Ka san mai wa'azi kamar mai talla ne, jama'a na fi kallo nan din can din sun fi yawa ne. Ka ga maganan Allah yana sama, ma'ana Allah yana ya daidaita akan al'arshi, ai bai ce Allahu alal arshi stawa ba, Ar-Rahman ne ce ko? To amma tunda za a yi magana ne da annabi ake yi, sai ya ce inna Allah, ni Allah, in ji Allah fa, sai ya ce wa mala'ikatu, da mala'ikunsa. Kuma dai haƙuri, yanzu kuma wannan ayan muka ce ai maulidi, to an samu maulidi har alƙiyama ta ɗaya. Amma bari in dan faɗi kaɗan, sai dai ai ta mu ahuwa ne. Yanzu in ka ce inna Allah, a ƙa'idar larabci duk inda kaga inna ta girmi anna, ai akwai anna akwai inna ko? To in kaga inna ta girmi anna, to duk inda Allah zai yi magana da annabi a Qur'ani, in dai annabi ne, inna ne ba anna bane. Kaga nan inna Allah, Allah ce ba anna Allah ba. Tilka ayatullah natluwa alayka bil haqi wa innaka laminal mursalin, ba wa annaka ba. Allah ya sake cewa wa innaka latulqal qur'ana, ba wa annaka ba. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin, ba annaka laminal mursalin ba. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim.
Hello, hello Sardauna?
Assalamu alaikum.
Yau alaikum salam, ga jama'a suna jin ka, Sardaunan Gombe.
Yau, assalamu alaikum ya jama'a ta Gombe. Assalamu alaikum. Ina mana murnan wannan taro na Maulidi. Allah ya kara albarka, Allah ya kara soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Kuma muna nan a tare da ku. Insha Allah addu'a. Kasar mu lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kara ma Annabi karama, Allah ya kara ma shi karama.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya zaunar da jihar Gombe lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin, amin.
A ci gaba da addu'a, a ci gaba da mana addu'a.
Amin, amin.
Allah kuma.